Shine Ali dan Abi Talib. Wa kana rabibar rasuli. Shi kuma Ali dan Abi Talib ya zama ɗan renon Annabi Muhammad ne. Kuma dalilin da yasa ya zama ɗan renon Annabi shine mahaifin Aliyu Abu Talib, mahaifin Aliyu da Ja'far kenan, mutum ne wanda Allah bai mishi arziki ba, fakiri ne, bai da shi. Akwai shekarar da aka yi tsananin talauci har ya zamanto abin da za a ci da kyar ake samu. A daidai wannan lokacin kuma Allah ya rufa ma Annabi asiri. Annabi yana da ɗan abin hannu da rufin asiri. Sai Annabi ya shawarci Abbas, ya ce, ko ya kake gani halin da ake ciki, mu ɗan rage ma Abu Talib nauyin da ke kansa na ciyar da yara da yake yi, kuma gashi babu ni, ɗauki Aliyu ya zauna a gidana in ɗauki nauyin ciyar da shi, kai kuma ka ɗauki Ja'far ya zauna a gidanka ka ɗauki nauyin mai ciyar da shi. Sai suka yi haka. To dalilin da ya sa Aliyu ya zauna a hannun wa kenan? A hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga da ya zauna a hannun Annabi sai ya taso cikin tarbiyya ta annabta. Ko ana zuwa da musulunci to dama su suna cikin al'amarin, ko sai aka kama aka ci gaba da tafiya. To da haka Aliyu yana daga cikin farko wanda ya musulunta a cikin matasa. Amma za ka ji Shi'a suna cewa ai kaf jumulla baki ɗaya Aliyu shi ya fara musulunta. A'a, ba haka ba ne. Idan za a yi jumulla baki ɗaya Abubakar ne. Da haka sai a raba abin, kowa ya samu nashi rabon. Aliyu cikin matasa, dattijai Abubakar, cikin mata wa Khadija, shikenan. To wa qad da'a Abubakar man yuhibbuhu wa yuhibbunahu. Sayyidi Abubakar ya kira waɗanda suke son sa yake son su, wanda ya san idan ya gaya musu magana za su ji, in ya ba su shawara za su bi, za su ɗauka. Wannan kenan ya faru bayan imani da Annabi Muhammad da ya yi. Yanzu tun da ya yi imani, bari ya nemo ma Annabi mataimaka don su taimaka ma tafiyar Annabi ya ci gaba da yada addinin musulunci. To da Abubakar ya wannan kiran, ya yi shela cikin abokansa, fa'ajabahu jam'un kathir, mutane masu yawa sai suka amsa kiran wa Sayyidi Abubakar. Shi yasa kaga idan ana magana Abubakar wajen tallafa ma addinin musulunci ba a kawo wani, sai an gama da Abubakar ake neman wani, saboda babu wanda ya ba ma Annabi gudunmawan dawa Abubakar ya ba ma Annabi, babu shi. Da haka wannan gudunmawan ya sai sa Abubakar ya cancanci duk wani abin da ka ji Annabi ya faɗa a kansa. Kai, in akwai abin da ya wuce khalifanci, kai ba khalifanci ba, waƙa ya fi ƙarfin khalifanci, ya wuce khalifancin da 'yan Shi'a suke rigima a kansa cewa ya zalunci, ya fi ƙarfin wannan, ya wuce wannan, ya riga ya wuce wannan, wannan ya zama kamar nafila ne. Matsayin da Abubakar yake da shi ya fi ƙarfin khalifanci. Ina fata an gane, saboda tun farkonsa mutum ne yadda Allah ya mishi rufin asiri.